بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan ɗaki nashi mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah tabaraka wa ta'ala, wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Bello, wanda a yau 2 ga watan Muharram shekara 1445 hijiriya daga Makka zuwa Madina, wanda ya kuma daidai da 20 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora. Gashi mun dawo daga hutun sallah, wato abin na Idul Adha. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Wanda ba ku manta ba dai, muna ta bayani akan babi na ƙarshe a wannan littafi, shine Nawaya Albala, shafi na 53. Za mu tashi a shafi na 54, wanda mun yi magana akan wato me ya kamata mutum ya yi idan ya samu kansa cikin bala'i, wata musiba ta shafe shi ne bala'i. Shi yasa Allah ta'ala ke gama a Qur'ani cewa: wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Muna fata Allah sanya mu cikin shiryayyu. To idan mutum bala'i ya afka masa, abin da ba a so ya shafe shi, me ya kamata? Ya koma ya istirja'i, ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda mun karanta, in muka koma shafi na 53 a gurguje saboda mu dora akan farkon babin a gurguje. Lokacin da bala'i ya shafi mutum, shine indal bala anwi, sai mutum yayi niyya a ransa. Yanzu gashi muna cikin fitina da musiba da jarabawa daga Allah a wannan ƙasa da muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya kamata mu dinga yi, muna istirja'i, sai ga Allah ta'ala ya tausaya mana, mun samu sauƙi cikin rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana. Na farko muka ce daga cikin abin da yake taimaka mutum idan ya shiga cikin irin wannan yanayi na fitina da musiba da bala'i, ya sa a ransa na ɗaya, waffaqu lil khair, za a datar da kai da alkhairi. Duk wanda Allah ya jarabce da wata musiba ya haƙuri, to tabbas zai dace da alkhairi. Na biyu a gurguje muka ce kuma yubaddilillahu khairan mimma ibtalani bihi, Allah zai canja maka fiye da abin da ka rasa ɗin nan. Da kana da dan wani abin da kake da shi na sana'a ne, a'a wani abin hawa ne, wata dukiya ce ka rasa ta, in kai haƙuri, kai istirja'i, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma innaka ahtazu musibati hadhihi fa'jilni fiha wa akhlifni khairan minha. Wannan addu'a ake yi. Kayi rashi ne, a'a dukiya ce ta watse, gobara ce a gida ta faru, duk musiba ce. Abin da ya kamata kai ka ce gare ga Allah kake, kuma ga Allah za mu koma gaba ɗayan mu, ga Allah muke kuma ga gare shi za mu koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ya Allah, gare ka nake ko kai koken wannan musiba ta shafe ni, ka canja min abin da ya fi ta alkhairi, sai Allah ya canja maka. Mun faɗa can baya bayanin Ummu Salama da mijinta ya suna ta istirja'i, Allah ta'ala ya canja mata wanda ya fi mijinta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga yadda Allah ya canji. So da kada mutum ya manta, duk lokacin da ya shiga cikin wata fitina, wata jaraba daga Allah, ya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah zai canja maka wannan, wa yakhlifuni afdal min, kuma Allah ya canja maka abin da ka rasa ma, shine ake ce mai gobarar titi. An yi gobara wajen miliyan 5 naka sun ƙare, sai ga gudunmowa ta miliyan 50. Yaya kaga an samu canji ko? Gobarar titi kenan. Sai mutum ya gode ma Allah. Amma ina sai ga mutum yana ihu, yana wane ya dora masa, ai kaza ai kaza, da rashin lafiya ya kama ka, sai ka dinga tunanin wanne ya dora maka rashin lafiya. Abu na uku muka yi bayan cewa yadi'u Allahu li duniyaya wa akhirati, Allah zai haskaka mun duniyata da lahirata. Idan mutum ya yi haƙuri akan wani bala'i, ya daure, bai taraki ba, yana kai ƙarar Allah wurin wani Allah ba Allah ba. Musiba ta shafe ka ba, amma kana kai wannan koken zuwa wani kana gaya mishi, me yasa ba za ka gaya ma Allah ba? Wannan shine aikin muminai. In abu ya same su, kawai zuwa ga Allah suke koma. Amma yau mutane sun bar imaninsu.
Bala'i zai same ka na jingina cewa kai, ai wani dama na ga ya harare ni, na san za a rina, ai kaza ai kaza, to sai ga mutum ya bata imanin shi. Na huɗu, mun yi bayani, ahsilu ala khairi ata'in min Allah wa huwa sabr. Idan bala'i ya shafi mutum, to ya sa Allah ta'ala zai bai wata kyauta daga gare shi, shine as-sabr, haƙuri. Domin yana daga cikin abubuwan da guda biyu, da azumi da haƙuri, ba wanda ya san ladan su sai Allah. Ai Allah yana gaya mana, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su masu haƙuri Allah na cika musu ladan su, ba wanda ya san iyakan ladan mai haƙuri da mai azumi sai Allah. To idan bala'i ya afko, kada ka ta kai ƙara har ma kana zagi, dan akwai masu zagin Allah ma. In bala'i ya kai bala'i, sai ga ya ɗura wa zamanin da yake ciki ashar, wannan zamanin kaza. Ya manta manzo Allah ya riga ya faɗa cewa la tasubbu dahara, kada ku dinga zagin zamani, fa inna Allah huwa dahar, shi Allah shine zamanin. Idan mutum sai je kafirta bai sani ba, bala'i ya afka mai, yana ta ihu, yana ta zage zage. Mun baya da misalai da yawa a can baya. Na biyar, asluku tariqal anbiya, ka sa a ranka lokacin da masiba ta afka ma, kai ma ka shiga hanyar annabawa wasalihin da mutanen kirki, wa aktadi bihim, kuma ka sa a ranka za ka yi koyi da su, dan an jarabta su jarabawa mai girma. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, annabi yake faɗa, mafi tsananin jama'a wurin samun wato irin bala'i, jarabawa daga Allah. In ciwo ne nasu yafi na kowa, in ciwon kai kake nasu an ninka ninkin ba ninki, in haƙori ne yake damun ka su ma suna yi, yafi naka raɗaɗi da zafi. Ciwon annaba daban yake, amma suka yi haƙuri da jaraba da Allah ta'ala yake musu. Ba Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai da yake yana cin ita abin nan ganyayyaki akan hanya saboda bala'in yunwa, amma Allah ya fitar da shi, yayi haƙuri. Jibi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, irin wahalar da yayi. Jibi Annabi Ayub da Allah ya dora mai rashin lafiya kuma yayi haƙuri akan ta har Allah ya bashi mafita da mutuwar iyali. Duk wannan musiba ce, jarabawa ce. To ka sa ran kana hanyar annabawa, su ma an jarabce su kuma suka yi haƙuri. Na shida, yukalisna Allahu min adh-dhunub, Allah ta'ala zai wanke ka daga zunubi. Fa aqu min al-bala, sai mutun ya tayi daga wannan bala'in da yake ciki, ka yomin waladatni ummi, ka koma kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Ashe bala'i, ciwo, wata jarabawa ta gobara, rashin 'ya'ya, Allah ya ɗauke su kana raye ɗaya bayan ɗaya. Akwai wanda za a ɗauke 'ya'yan gaba ɗaya ya koma shi kare, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, amma ya daure ya yi haƙuri, to zai koma kamar yadda mahaifiya ta haife shi. Allah ya kankare mai duka laifukansa. Saboda haka ba wani abu ne mai wanda mutum zai ga aibi ba ne ko wani abu, a'a, ana ma wankan tsarki ne. Na bakwai, shi ma mun karanta, analul janna, ka sa a ranka wannan bala'i da Allah ya zabce ka da shi, za ka samu aljanna. Na takwas, shafi na 54, ya gafirullahu li idza qabadani bi hadha bala, ka sa a ranka Allah zai ma gafara idan ya damƙe ka, ya karɓi ranka a wannan bala'in da ka samu kanka a ciki. Don wani lokacin za ga annoba ta faɗo. Na akwai abubuwa wajen guda 18, ba lokaci zan faɗi wasu daga ciki, wanda kowane ɗaya shafi bawa ana mai fatan samun alkhairi, aljanna, amma ba mu da dama mu ce mai ɗan aljanna ne, amma ana sa ran zai samu rahama Allah. Mutum na farko wanda ya mutu yana, zai mutu yana la ilaha illallah, yana kalmar shahada. Annabi ya ce man kana akiru kalami fi dunya la ilaha illallah dakala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya kalmar shahada ce, ya shiga aljanna. Ƙarshen maganarsa ba kuma ya ce da Allah bani ruwa in sha, sannan ya ci gaba da surutun shi, kaga ƙarshen maganar shi bata zama la ilaha illallah ba. Shi yasa mara lafiya masu dabara, masu hankali, in suna wurin shi aka ga cewa akwai alamu cewa zai koma zuwa ga Allah, to sai a dinga mai kalmar shahada ya faɗa. In Allah ya taimake shi ya faɗa, kaga an dace, amma ba kai ta surutu da mara lafiya ba. Na biyu, mutumin da ya rasu daren Juma'a ko ranar Juma'a, shi ma ana sa ran zai samu rahama Allah. Da wanda mardusil ya kashe shi, shine tuberculosis nan, me ake ce mai da Hausa? Eh, tarin fuka ko? To shi ma in ya kashe mutum ana sa mai ran zai samu rahama Allah, dan mummunan ciwo ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka shi ma daga ciki. Haka wanda gini ya faɗo mai, ko mace mai ciki a dalilin wannan cikin wurin haihuwa ta rasu, duk wa'annan shuhada ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu ma ake cewa ma ba musu tambaya kabarin su ma, ana musu sauƙi. Saboda haka ashe kenan mutum In bala'i ya afka mishi har ya rasu akan wannan musiba, annoban da ta kama shi ya mutu, to shikenan ana sa ran zai samu rahama Allah, gafara Allah. Na tara, alqallaha wa laysa alayya khati'a. Ka sa a ranka idan wani ciwo ya kama ka, wata musiba ta afka mutum, to ya sa a ransa cewa zai haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani laifi tare da shi, an kankare mai wannan laifin. Muna fata Allah ta'ala ya samu dace. Na 10, amtasilu amrullah bis sabr. Kana aiwatar da umarnin Allah, dan shi ya ce ayi haƙuri. To bala'i ya kama mutum, mutuwar ɗa ne, a'a kasuwancin shi ne abin jarin ya watse gaba ɗaya babu, a'a aiki ne yake yi ya zo ya rasa aikinsa, bala'i ga sunan kala kala. To sai mutum ya haƙuri, shine amtasilu amrallah, zaka aiwatar da umarnin Allah shine ka yi haƙuri. Kaka je kana cewa wani ne ya jawo maka, ai da ba a yi kaza ba da kaza da kaza, da ka yi kaza da kaza bai faru ba. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kana karo da abin da Allah ta'ala ya tabbatar da shi, kana cewa a da kaza ne da abin bai faru ba, bayan Allah ya kaddara maka wani abin zai faru da kai. Abu na 11, akunu minal muflihin wal muhtadin, kamar yadda ayar Qur'ani take magana. Idan mutum yayi haƙurin nan sai Allah ta'ala ya sanya cikin shiryayyu masu samun aljanna. Daga ƙarshen aya ce su ne humul muhtadun, shiryayyu. Allah ka samu cikin su. Inda muka tsaya kafin mu je hutu shine liwafiyani Allahu ajri bi ghairi hisab. Allah ta'ala zai cika min ladana ba tare da ƙididdiga ba, ba iyaka. Ladan mai haƙuri wanda Allah ya jarraba shi akan wata musiba, wani bala'i yayi haƙuri, to shi ladan shi bai da iyaka wurin Allah. Muna fata Allah ya samu dace. To za mu tashi a sha na namba ta 13 a shafi na 54, inda yake cewa yakunu Allahu ma'i. Ka sa a ranka idan wani bala'i ya afko maka, ka sa Allah yana tare da kai. Abin da ya kamata mu sake na mutanen Najeriya, wannan musibu da suke faruwa, wallahi mu sa cewa muna tare da Allah, mu ta istighfari, Allah zai fitar da mu. Dan Allah ta'ala yake cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdikum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan alƙawarin Allah ne, mun bari ne kawai. Wasu suna yi suna shakka, suna ganin abin kamar ba haka ba ne, amma wallahi duk wanda ya jimiri istighfari, ko ciwo ne yake damun ka, ciwon siga ne, ciwon hawan jini ne, a'a ciwon ulsa ne, ko menene, inda zaka yi wata istighfari Allah ya ɗauke maka wannan musiba. To yanzu mun samu kanmu a cikin jarabawa a wannan ƙasa. Ku duba yadda farashin abubuwa suke sama, suna ƙara haɓaka. To ba abin da ya riƙe garin mu ta istighfari, ba zage-zage za mu yi ba, muna zagin zamani, wannan zagin Allah ne, haɗari ne. Me ya kamata shine mu yawaita istighfari. Wata baiwa Allah jiyan nan ta kira take mun bayani a wani gari cikin garuruwan Najeriya, ta ce abin yana ba ta tsoro, ya za su yi ne? Na ce ko ta istighfari. A unguwarsu mazaje guda 8 da suke layi guda gaba ɗaya sun gudu, mutum 5 duk sun gudu sun bar iyalinsu, ba abin da za su ba su, yara ƙanana suna son abinci babu. Ta ce yanzu mutum 3 suka rage, su ma ɗin ana tunanin gudu za su yi, an bar mata da ƴaƴaye. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Ɗan adam ya dinga haƙuri a rayuwar shi, in akwai a ci, in babu a haƙura, a yi abin da ake iyawa. Amma wannan gudun naka ba zai amfane ka ba, ba wani amfani a cikin shi, sai dai ƙara wa kai nauyi da musiba da bala'i. Wallahi sun gudu saboda ba abin da za su yi ba 'ya'yan nan, ɗan kokon da za a sha babu, ba ma ana magana haɗa da ƙosai ba ne ba, kokon da za a sha babu. Jarabawa ce, kai ta istighfari, ka ci gaba da neman abin da za ka iya yi gwargwado na halali ka samu, in an samu alhamdulillah, in ba samu ba shikenan. To mutum ya sa a ran shi, domin wayannan abubuwa suna da hatsari da yawa. Abu na 14, yusallillahu wa yusni alayya fil mal'il a'la. Idan fitina, wani bala'i ko wata musiba, duk ma'anarsu da tafi afkawa bawa, abin da yake ƙauna ya rasa, ya ga abin da baya so yake kyama a cikin rayuwarsa, ya rasa iyalansa, harkar kasuwanci ta lalace, yana aiki an kore shi daga aiki, duk wannan musiba ce, bala'i ne, ga nan ba su da iyaka. Allah ya tsare mu. To ya sa a ran shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai rahama, zai yabe shi a cikin mafifitan al'umma, wurin mala'iku can sama. Allah zai ambaci sunansa ya kuma yabe shi saboda me? Haƙurin da yi akan bala'in da Allah ya ɗora mishi. Saboda kada mutum ya yanke ƙauna cewa ba zai samu rahama Allah ba.
Ya zai ya mutu ya lalace, yanzu kaza ya tafi, ya zai yi? A'a, koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da Allah yake cewa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda musiba ta shafe su, abin da suke cewa kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ka miƙa al'amarinka gaba ɗaya zuwa ga Allah. Don Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Mu gode ma Allah ma. Aya ta ce bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Inda Allah ta ya saki tsoron gaba ɗayansa, ba wani abu daga cikin tsoron aka kawo mana ba, wallahi kowa halaka zai. Hikima alqur'ani kenan. Ba gaba ɗaya tsoron ba ne ba, dan wani abu ne, amma ga idin mulkice ba mai kwanciya hankali. Wal ju', dan wani abu na yunwa, ba dukanta ba ne ba. Allah ya dan sako ta da yanda ko za mu dawo hanya. Wa naqasi min al-amwal, ga dukiyar za a baka in albashi ne, in kasuwanci kake kana riƙe miliyan 1, miliyan 2, kafin abin nan wata 2 3 kuɗi sun ƙare, ka rasa ma mai kai da su, ba albarka a ciki. Wal anfusi, ga rayuka yanda ake kashewa, su ma ba duka ba ne ba, wasu rayukan ne ake kashewa. Da an saki abin gaba ɗaya ki zama da kowa ya halaka. Wasu samarat, ga kayan itaciya, ba kowa yake iya ci ba. Yanzu cikin mu nan kila wani ya wajen kusan wata 2 bai sha kankana ba, bai ci ayaba ba, bai ci apple ba, wanda ya kama duk abincin da ka ci a ce ga apple ko ayaba ko lemo, a ce ka bi da shi don ya yi digesting abin da ka ci. Yanzu ba ma shi ake, masara kawai ake nema, ita ma ta gagara. Wannan musiba ce, yana daga cikin tawaya da muka samu, wanda ni'ima ce ta Allah a ce bayan ka ci abinci ka ci wannan fruit zai taimake ka, akwai alkhairi a cikin shi. Amma yanzu ya gagara, shi yasa cutuka sun yi mutane yawa, saboda ba fruit a cikin jikinsu, wanda ana buƙata kuma jikinka yana da wannan kason na fruit, yana da kaso na kaza na kaza. Amma sai ga abu ɗaya kawai ake ɗurawa, shi ɗin ma Allah roƙon Allah ake sa a same shi ma ya gagara, da ƙyar ake samu. Allah ka mana rahama. Na 15, analu rahmatallah, ka sa a ranka idan Allah ya maka jarabawa, ka rasa wani abu cikin rayuwa wanda ya bakanta maka rai, ka yi haƙuri, to za ka samu rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 16, uhassilul maghfira wal ajrul kabir. Zan samu, ka sa a ranka za ka samu magafira, shine gafara Allah. Allah zai rufa maka asiri, shine gafara, ba wanda zai ga tonan asirinka. Dan da yawa bayan Allah, wallahi Allah ya kirba musu asiri tun a duniya, kuma a lahira ma ya rufa musu. Muna fata Allah ya rufa mana asiri duniya lahira. Wal ajrul kabir, ga lada mai dimbin yawa, saboda kayi haƙuri akan jarabawa talauci da Allah ya jarabce ka. Yau ka tashi ba abin da zaka ba ƴaƴanka, ba abin da zaka ci, amma kai haƙuri, baka taba kayan kowa ba, baka zagi kowa ba, baka zagi zamanin ba, shine baka zagi Allah ba. Kai haƙuri akan haka. Allah ya jarabce ka, ɗanka ya rasu ko mahaifiyarka ta rasu, duk kai haƙuri akan haka. Jarabawa daban-daban ga ta nan. Ko ka fita kasuwancin an kasa kayan gaba ɗaya an dawo ba a yi ko sisi ba, ko ba zai yi ba. Ana samun wani zai dawo ma kuɗin mota zai dage shi ma babu. Saboda haka wannan jarabawa ce, mutum ya yi haƙuri sai ya samu lada mai ɗimbin yawa da kuma rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum zai same shi gaba ɗaya. Abu na gaba na 17, analu mahabbatallah, za ka samu, ka sa a ranka lokacin da kai haƙuri akan wata musiba ta shafe ka, na rashin 'ya'ya, na talauci, na kashe-kashe da ake, na tsoro da firgici a ƙasa, ba kwanciya hankali, ka rasa yadda za ka yi. To in kai haƙuri akan wannan jarabawa ta Allah, ka sa a ranka analu mahabbatallah, za ka samu ƙaunar Allah, Allah zai so ka. Kun san ko son Allah, Allah fa yana son da yawa. Mutane suna cewa suna son Allah, amma kuma Allah bai san su. Dan ba dole ba ne ka ce kana son Allah kuma Allah yana son ka. Kila ba kai abin da zai so ka ba, ka faɗa da baki ne kawai. Amma akwai wanda zai ce yana son Allah kuma Allah yana son shi. Shi yasa hadisi ya tabbata, idan Allah ta'ala, idza ahabba Allahu al-mar'a, hadisin ya tabbata cewa idan Allah ta'ala ya so bawa, nada Jibril, sai ya kira mala'ika Jibril, ya Jibril, ya ce ya kai Jibril, inni uhibbu fulanan, ni ina son wani dan wani jikan wani, faj'al mahabbatahu fil ard, ka sanya ƙaunarsa a watsa ta a ban ƙasa, kowa ya je yana son shi. Baka taɓa sanin mutum ba sai ka je yana ƙaunarka. Wannan Allah yake sanyawa wannan ƙaunar, kuma jama'a ma su soka don Allah ya soka.
Saboda haka muhabba ɗin nan ba ƙaramin matsayi ba ne a wurin Allah. Shi yasa mu dage mu nemi soyayyar Allah, ba soyayyar wani ba. Wani ya so ka kwai shine a'a, ka burge mutane ba shi ba ne. Abin da kake nan Allah ya yarda, shi ya ce ayi, manzon an sama ya recommending wannan abun, ya yarda ayi, kafin ka sami yadda Allah ba ƙaramin aiki ba ne. Dan wani yana rayawa da bakin shi amma ba da gaske ba ne. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya, ya kuma sai Allah ta'ala ya so mu. Na 18, yarfa'uni Allahu inda. Idan mutum yayi haƙuri akan musiba da bala'i, yarfa'ani Allahu, Allah zai ɗaukaka ni. Ka sa a ranka Allah ya ɗaukaka ka a wurinsa, darajatin, zai baka mataki mataki na daraja, daga wannan daraja sai wannan daraja. Wa yablugni al-manazil aliya, ka sa a ranka Allah zai kai ka wani matsayi maɗaukaki fil janna, a gidan aljanna. Domin akwai matsayi daban-daban. Wani zai shiga aljanna, bayan ya shiga kuma kamar yadda Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka yi aiki na kware, lillazina ahsanul husna suna da husna. Me husna? Malaman suka ce husna shine aljanna, wa ziyada, me ziyada? Shine ru'yatullahi azza wa jalla. Ba wai da larabci zaka fasara shi ba. Ma'anar ziyada a nan shine ganin Allah. Mataki ne shi ma. Yanzu ka shiga aljannan ma, yanzu wani matakin da ya fi shiga aljanna shine ganin Allah tabaraka wa ta'ala, ya fi komai daɗi. Wallahi akwai bayin da Allah zai nuna musu shi su gan shi, kamar yadda bawa zai ga wata ko rana, ga ka ga Allah. Mu mun yadda mumini za su ga Allah a lahira, amma a duniya duk wanda ya ce zai ga Allah ƙarya yake. Na ne Musa ma ya ce yana so ya ga Allah ko? Yace lan tarani, ba za ka gani ba. Bai gan shi ba. Saboda haka lan ɗin nan ba ana nufin har abada ba ne ba a ma'anar larabci. Dan wasu na kuskuren fasara cewa ai kenan ba mai masu cewa ba a ganin Allah ko a duniya ko a lahira. Akwai malaman suka tafi haka, amma wannan bata ne, ba shine gaskiyar magana ba. Ana ganin Allah a lahira amma ba ganin shi a duniya. Akwai wanda suka ce kuma a'a, ana ganin shi a duniya ana ganin shi a lahira, shi ma kuskure ne. Za ga mutum kawai sufi ya yi zikirinsa ya tumu, kawai sai ya faɗa ƙasa kif, sai a ce ya ga Allah, ya ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Har ma wasu sun wuce iyaka, daga nan sai ya ce ana Allah, ya ce wai shine ma Allah, saboda musiba. To wannan ƙarya ce, ba a ganin Allah a duniya sai a lahira. Kuma a lahira ma ba kowa zai gan shi ba sai mu'minai. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Ashe za ga Allah kenan. Su kuma suka ce ta ai Allah na cewa la tudrikul absar, ganne ba za su riske shi ba. Ai ba a ce la tarahu ba. Ru'ya daban, idraki daban. Idraki shine ka iya bayyana yanda Allah yake tantagaryarsa, ba mai iyawa. Amma ru'ya shine kallo, dan ka ga abu ba dole kuma ka gane ya yake ciki da bai bai. Saboda haka akwai mai tsakanin ru'ya da wancan kuma masu kore cewa ba a ganin Allah, ƙarya suke, ana ganin Allah amma gobe kiyama mumine kadai za su gan shi. Saboda haka daraja ce wanda Allah ta'ala zai yi wasu bayin Allah za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To mu dan koma can baya kan wayannan abin da muka yi, akwai yan bayanai a taƙaice kafin lokaci yayi na abin da ya shafi wayannan abubuwa. Tunda musiba ta bebeye al'umma a yanzu, ya kamata mu ga to menene ne asbab da yake kawo wannan fitina ne, yake kawo wannan bala'i, yake kawo wannan fitina a cikin al'umma, har Allah ya jarabci al'umma da wani musiba ko wani bala'i. Me yake kawowa? Daga cikin asbab da yake kawo irin wa'annan musibu masu girma shine al-istikfafu bizunub wa mudawamatu itiyaniha. Baya cikin littafin wanda dan kalato shi ne a wani wuri saboda kafin ya tafi. Da ya kamata to ana maganan bala'in nan, bala'i bala'i bala'i, in ya afka ma kai haƙuri. To me yake kawo bala'i? Dan baka san shi ba za ka ta aikata kuma musibar ta afka mana. Yace na ɗaya, ko in kula da mutane suke akan zunubi. Mutum yana laifi, shi yana ganin ma ba laifi yake ba. Wallahi abin ya dame ni. Jiyan nan wani bawan Allah yake gaya min abin da ya faru da wasu a wani jiha, wanda ma faɗan jihan ma ba daɗi, amma misali ne kawai. Yana da mata, wannan mata tashi yana so ya aure, ta ce ita bata yadda ba, dan tana iya kashe kanta akan a mata kishiya, saboda haka ya haƙura. Amma ga 'ya'yanta nan in yana buƙata, 'ya'yan da ya haifa 'yan mata 'yan shekara 17, shekara 20, Shekara 30 suna nan a gidan, sai mu raba kwana da ni da su. Ya ce ya yarda ba komai, kuma aka yi haka din. Yau ya je ɗakin wannan, gobe kuma ɗakin yashi da ya yi ba. Wannan bala'i ne fi wannan don Allah malam. Kada ya aure. Wannan musiba ce ba a gidajen mu muna gani. Zina yake da 'ya'yan shi, ya kwanta da matar shi, ya kwanta da 'ya'yan shi su uku. Sai aka samu wata yarinya ita ma ta taso, aka ce to a sa ta cikin kwanakin shi, ta ma a sa ta cikin kwanakin da za a tafi. Wani bala'i ne wannan yafi wannan? Ta ce ita bata yadda ba gaskiya, dan wannan bai dace ba. Ta tafa ta yi ƙara kotu, a kira su, kuma suka tabbatar da haka. Ya ce shi ba laifin shi ba ne ba, laifin matar shi ne. Kai, la ilaha illallah musulma. Kuna tsammanin Allah zai ƙyale ma wannan musiba? Domin shi bala'i matsalar shi fitina ta ummu salih wa talih tana game mutumin kirkin na banza, kowa sai ya ku da shi. Yanzu mutane nawa suke yin wannan aikin? Nan garin ma an taba kawowa wanda yake kwanciya da 'ya'yan shi, ko ba ku ji ba? Haka ba ake taifa jama'a suna yi ba. To wannan zai sa muna ganin ba wani abu ba ne, zunubi ne mai girma, kuma a dawwama ana yi ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba, an ƙi tuba ana yi, ya bala'i ba zai afka mutane ba. Ɗaya kenan. Saboda lokaci. Na biyu, al-mujaharat bil muharramat, bayyanar da ayyuka na haramun. Mutum ya san haram yake kuma yi a bayyane, kowa yana gani. Shi ma akwai misalai da yawa. Akwai wani bawan Allah da wata baiwa Allah, su dukkansu tantiran yan iska ne. Wai ana so a gane wa ya fi iskanci a cikinsu. Aka ce su je kasuwa su yi tsirara su kwanta da juna, kuma suka fita kasuwa suka kwanta da juna. Kuna tsammanin Allah zai bar al'umma da suke bayyana da haramun ƙarar suna gani? Yau jama'a suke taɗi da 'ya'yan mutane a mota su sa su suna zina da su, ga su nan ba iyaka. Yau jama'a za su fito, ka fita yanzu, kana fita nan masallacin, ka fita ka je can hotel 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 nan na cikin gari na gani, kaga maza gefe guda suna tsaye, mata gefe guda suna tsaye. Akwai kawalansu kuma, akwai mai ɗaukan maza, akwai mai ɗaukan mata. Har wani terminology suke da shi, in mutum ya zo ɗaukan namiji sai ka yana cewa akwai gas, wai shi ne namiji ya fi ɗan wahala. Luwaɗi luwaɗi ne su wannan. Wancan kuma ya ce kai akwai fetur kuwa, akwai 'yan mata kenan, 'yan shekara 17, 20 za a ɗauka. An turo shi ya bincika, aikin shi kenan, shi kuma ya kai wanda zai kai wa, shi ma a biya shi. Har kwanaki nake gaya muku da daɗewa abin da ya faru a ɗaya daga cikin hotel hotel na cikin garin nan. Wasu maza su kusan 10 sun tsaya, mata sun kai wajen kusan su 10 a tsaye su ma, kowace tana jiran wanda zai ɗauke ta, shi ma namiji ya jiran wanda zai ɗauke namiji ɗan uwan shi. Da akwai wanda su luwaɗi kawai suke, ba sa zina. Na haula wala quwwata illa billah. Aka dinga ɗaukan wayannan yara samari ɗaya bayan ɗaya, mutum uku ya rage cikin 10. Da suka ga haka sai suka afko wayannan ƴan mazan suna dukan samarin nan, ku tashi ku ba mu wuri, kun tare mana kasuwa. Wannan ba mujahara ba ne bil haram? Ba ka jin kunya ma, ba sa jin kunya, suna faɗan abin da suke su yi, har wani ya hana su ma samun kasuwa. Mu ce Allah zai ƙyale mu dan fetur ya kai nawa yake da ma 650 haka kana kuka? Ai wannan Allah ya tausaya mana wallahi. In ba mun koma ba fa, abin nan ƙara gaba yake wallahi. Mu dawo mu tuba mu gyara halayenmu. Bala'in ya kai bala'i. To wannan ma yana jawo bala'i a ban ƙasa, bayyanar da barna. Mutum yana yi ya bayyana ko yana faɗa. Yanzu mutum zai yi zina, bai yana ga abokanansa ya yi zina da wance, ya yi zina da wance ƴar ne, wacce ma ya santa, in za ta wuce ma sai ya nuna ta, yana gaya abokansa. Ya Allah zai ƙyale mu? Abu na uku, zulmun nas, zalunta al'umma, wa akali huquqihim, da cin haƙoƙinsu, wal itidai alaihim, da afka musu da kashe su. Ana wannan ko ba wannan? Yau ka duba ga yadda ake, ka je kotun musulunci ka gani yadda mutum zai kai ƙara, a nemi shaida, ya san ba haƙƙinsa ba ne, ya rantse da Alƙur'ani, a samu shaidu na zur. Dama suna nan abu a waje kawai. Malam, kana neman shaida ne maka? Ya zo ya rantse da Allah da Alƙur'ani, ya riƙe Ƙur'anin ma yana rantsuwa, yana nan aka yi abun, in an gama a bayi 10,000 ya tafi. Allah sauka. Na huɗu, qadiyatur rahim wa huququl walidain, shi ma yana jawo bala'i a ƙasa.
Shine yanke zumunta. Yau wani ka tambaye shi, ba fa kanin shi ko wan shi ba, uwar shi da ta haife shi, yana Kaduna tana Zaria, ka tambaye shi shekara nawa bai je ba, zai ce maka shekara 7 bai je ya ga uwar shi da haife shi ba. Ka ce za mu zauna lafiya? Saban Allah ne. Na taɓa ba ku labarin wani bawan Allah yana haya da mashin a nan wurin, ba ku manta ba. Uwan na Zaria, shi yana nan yana a caɓa shi. Aka ce ba lafiya, ya zo ya ganta, ya ce zai zo, sai haɗa balance. Shiru, bai zo ba. Wannan bai Allah ce tana son gani kuma tana ƙaunar shi, bai mata koyi ba, amma Allah ya zarce da san shi. Kai har matan nan ta rasu. Aka ce wancan fa ta rasu, ka zo a yi janaza tare da kai. Ina, bai samu zuwa bai ce bai haɗa balance ba tukuna. Uwar da ta haife shi ba. Sai daga baya aka ce ya zo za a raba gado, dan ta bar dan wasu abubuwa. Ya ce to ga hinan zuwa kwa ranan ko ya tafi. Aka raba kayan shi aka bashi. Ina zai albarka a duniya wannan? Ta yaya musibarsa kuma tana iya shafan al'umma ba? Saban Allah ne. To shi ma yana jawo fitina, a yanke zumunta da kuma saba ma iyaye. Abu na biyar, nusratu ahlul fasad, taimakawa mabannata. Kana da gidanka, bawa mashayi haya na gidanka, ka ba karuwai haya na gidanka, ka baya masu sai da ƙwaya gidanka, saboda biyan da suke yafi yawa. Inda wani zai kama ya biya 50,000, shi zai biya 250,000. Kai dukiya kawai kake so. A cikin unguwa kuma ya ba wa ɗan ƙwaya gida a dinga biyan shi. Wannan taimakawa barna ce a ban ƙasa, shi ma yana kawo bala'i a ƙasa. Allah ka tsare mu. Abu na shida, itiyadu aklil haram. Mutum ya doge ya saba da cin haramu. Ya san wannan abun haramun ne amma yana ci. Ya san abun haramun ne ya ci gaba da ci. Sai ce ai wannan abun da kai dai yanzu ma ai ina halal din ma take, wai babu ita. Bayan manzo Allah ya gama innal halala bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun. To shubuhan ma nan in ba ku manta, Malam Abdullahi ya taba kawo mana misali cin karatu da yake, yace misali kana tsaye da kai da wani dan uwanka, sai dubunka ta faɗo ƙasa, shi ma dubun ta faɗo ƙasa, kai baka san wace ta ka ba dan sun haɗe guda. To su magabata ma shi ba zai ɗauki wannan kuɗin ba, sai dai ya yafe shi kawai, saboda kai ɗauki abin da ba nashi ba. Wani shi ake ce mai shubuha. Amma mu yanzu wai har mutum yana neman, wai kana mai magana cewa ya nisanci haramu, ce wallahi akramaka Allah, ai mu neman ta muke ma har yanzu mu ganta ba. Wai haramun yana neman ta ne, har ma ya ce wai halal din ma ai ta babu, in ta kare ai. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne, hadari ne. Akwai halal ka tsaya ka neme ta, haramun ka yi haƙuri ka batta, sai ka zauna lafiya. Saboda haka abubuwan babu kyawu, muna fata Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. To wa'annan su ne a taƙaice, saboda lokaci, suke jawo bala'i a ban ƙasa ga yayi yawa. Saboda haka manzo sama yake cewa ma yazalul bala, bala'i ba zai gushe ba, bil mu'min, ga mumini, wal mu'mina, ko mumina musulma, fi nafsihi, a kankin kansa, wa waladi, ko ɗansa, bala'i afka wa kansa ko ya afka ɗan shi, wa mali, ko dukiyarsa, hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, har sai ya sadu da Allah babu laifi ko dai a jikin shi. In dai Allah zai maka jarabawa na talauci, ya maka jaraba na rashin 'ya'ya, dukiyarka ta watse ta lalace, rashin lafiya ya kama ka har ya zama sai dai mutuwarka, to wannan zai zama maka wallahi billahi sai ya zama maka alkhairi gobe kiyama. Dan za a duba wani kuskure, laifi a jikinka babu ko ɗaya, Allah ya kankare ya goge maka su. Ashe mutanen Najeriya mu gode ma Allah fa. Wallahi kada mu dinga manganun munana. Duk halin da muka samu kanmu mu ta istighfari. In fetur ɗin ya kai 1000, wallahi Allah ya san yadda mu bayin Allah ne. Allah ya san yadda zai da mu, shi ya halice mu, ba mai fitar da mu daga cikin wani, ba mu kuma bukatan kowa ya taimake mu sai Allah. Kowa ya riƙe dabarar shi da wayen shi, dabarar da mulkin shi. Muna roƙon Allah ta'ala ka ba mu mafita. Amma dai muna kai sako ga shugabanni, idan kana so mulkin ka ya dore, ka yi adalci, ka tausaya bayan Allah. Annabi da kansa ya daga hannunsa mai albarka yana addu'a, yana ya Allah, wanda duka bashi ɗawainiyar al'umman nan tawa, kula da bayin Allah, ya kyautata musu, ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya mishi. Addu'ar manzon Allah ba. Ya sake cewa ya Allah, duk wanda ka bashi ɗawainiyar al'umman nan da kula da su da haƙoƙinsu, amma ya ƙuntata musu, ya hana su sakat, ya Allah shi ma ka hana shi sakat, ya Allah ka ƙuntata mishi. Ba fa ni ne addu'ar nan ba, Addu'a ce tana nan cikin hadisi a je. Saboda haka ya kamata wanda suke kusa shugabanni su gaya musu gaskiya. Ba mu neman komai a wurin su wallahi, muna neman mafita a wurin Allah. Mu kuma mu yi abin da muke iya, mu riƙe bakunan mu, kada mu yadda mu riƙa zage-zage muna magana da ba su dace ba. Amma dai kowa ya san matsayinsa. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. To tunda mun san asbab, ya kamata mu san ko me yake tunkuɗe bala'in. Asbabu dafa'ul bala, me zai tunkuɗe wa mutum bala'i? Na ɗaya, muhasabatun nafs. Kowa in ya koma gida yau, da kai sai Allah, koma ta kama ka bari ki tayi bacci, ko mijinki bari sai yayi bacci, ki tashi shi kada ki ɗauko takarda da bayaranki kina rubutawa, yau na yi kaza na alkhairi, ki ɗan ja layi, ayyukan alkhairi, ayyukan sharri, yau na yi kaza, ka dinga rubuta da kai sai Allah, ba kowa. Nan mutum ba zai kai shi ƙarya ba ko bai yi ba ya ce yayi. Ya rubuta duk abin da ya na yi, sallah asuba a cikin jam'i, na yi sallah asuba kan lokaci idan mace a ɗakin ta yi, na yi sadaka, na zo masallaci, na saurari karatu, na yi kaza, na zo cikin majalisi. Can kuma jiya na harari ne, na ci naman wane, na yi gulman wane, na doki wane, na rubuta kaza alhali ƙarya ne aka bani miliyan kaza. Sai ka lissafa a gani wanne ne yafi yawa. Idan aikin alkhairi ne, ka gode ma Allah, ka ci gaba da yi. In sharri ne yafi yawa, ka tuba, ka maida mutane haƙoƙinsu, ka samu ka raba da duniyar nan lafiya, dan lokaci ya riga yayi. Wannan shi ake ce mai muhasabatun nafs. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku gobe kiyama. Wallahi a nan zaka iya ganewa kai mutumin kirki ne ko kai mutumin banza ne. Daga nan zaka irga kai da kanka a duniya ba. Yau kawai don Allah a samin ne kowa ya je yi. In muka zo ma ji bayani, na san ba kowa zai faɗi laifin shi ba, amma dai kai da kanka kai wa kanka hisabi kafin a yi maka. Saboda haka sati mai zuwa in muna da rai za mu je an yi ko ba a yi ba. Wallahi yana da zai taimaka maka. Wannan yakan sa Allah ya ɗauke bala'i ga al'umma, saboda ba zai mutum zai sake komawa. Na biyu, al-iksar min al-a'mal al-khiyara, mutum ya yawaita ayyukan alkhairi. Allah ya baka dukiya, ka ci da ita, ka taimaka wanda ba su da shi, taimaka fuqara da masu buƙata. Dan nan ko mutum yayi kwalliya da ɗabi'u na ƙware, ka dinga so wa kanka abin da ke so mutane, abin da ke so kanka ka so mutane shi ma. Ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya. Duk wanda ɗabi'u ne kyawawa wanda suke zo da ke su yaba, baka cuta kowa. Da waye ta istighfari mun faɗi ɗazu, yana sa a fita daga cikin bala'i. Astaghfirullah, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli, ya Allah gafarta mu, wa tub alayya, karɓi tubana, kai ne mai yawan karɓan tuba. Yawan ta wannan istighfari yana taimaka mu fita cikin bala'i. Ambaton Allah tabaraka ta'ala, zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, da yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan sukan taimaka mutum ya sa a samu sauƙi cikin al'umma, a ɗauke mana musiba da take damun mu. Shine a taƙaice shi ma. Sannan shi wannan bala'in fa yana da fa'ida. Jarabawan da Allah yake mana akwai fa'ida cikin ta. Kamar yadda salaf suke cewa, Ibn Rajab rahimahullah yake cewa takfirul khataya biha, idan Allah ya jarabce ka da ciwo ko dukiya ta watse ta ƙone ko gobara ko mutuwar 'ya'ya, to ana kankare maka laifinka gaba ɗaya. Ashe akwai fa'ida. Wasawab ala sabar alaiha, kuma za a baka ladan haƙurin da kai. Ɗanka ya rasu, kai haƙuri, baka dinga iho iho ba, yanzu ya za ka yi, ya kaza ya kaza, Allah zai baka lada kuma ya kankare maka zuban gaba ɗaya. Daga cikin fa'idojin kuma, tazakkurul abd bi zunubihi, bawa zai tuna zunubansa ba, kai anya ba wani abu ne ba kuwa. To dan adam zai tuna da zuban da ya aikata, fa rubbama taba, sai ganin da ya tuba. Wanda rashin lafiya ta kama ya ce kai gaskiya laifin da muke ya kamata mu tuba, abubuwan nan fa sun yawa ba, ya girgiza ya kamar zai koma zuwa ga Allah. Sai ga mutum ya koma zuwa ga Allah. Daga cikin fa'ida na musiba in ta afko al'umma ko ta afko maka kai a kankin kanka, rujul abd bi qalbihi ila Allah, dan adam zai koma zuciyarsa gaba ɗaya ta koma zuwa ga Allah ta'ala. Abu na gaba, zawali qaswatul qulub. Daga cikin fa'idan bala'i in ya afko mutum, shi ma za ga an gusan mai da qaswatul qulub, shine ƙeƙesa zuciya. Da zuciya ta ƙeƙeshe, amma Allah mai wata jarrabawa, Na rashin dukiya, yanzu ba kuɗin da yana takama shi kaza shi kaza, ko rashin lafiya, sai ya gane shi ashe ba kowa ba ne, sai ga an samu sauƙi, zuciya ta yi laushi. Shekar Islam Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullah, ya ce Allahu indahu min al-manazil al-aliya, ya ce Allah ta'ala yana da matakai, matsayi mai girma a wurinsa. Fi dari karamati, a gidan aljanna ma akwai matakai na daraja wanda wannan yafi wannan. Ma la yanaluha, ba kowa ke samu ba, illa ahlul bala, sai wanda Allah yake jarabta da wani bala'i, wata musiba, wata fitina, su ake ba wannan matsayin aljanna. Dan aikin gaba ba zai baka ba, amma jaraba da Allah ya maka na rashin lafiya, na talauci, da kai haƙuri, baka je kana kai kokenka ba zuwa wani Allah, wani Allah ba Allah ba, sai dai zuwa ga Allah kawai, ka huta kanka, ka zo ka ta roƙe roƙe. Wani ma yana da shi, irin su za su tashi gobe kiyama ko naman wannan fuska babu, ƙwarangwal zai tashi saboda yawan tambayan mutane. Amma da yayi haƙuri ba, Allah sai ya bashi. Saboda haka yake cewa ba kowa yake samu ba sai ahlul bala. Wa qala rahimahullah, Ibn Taymiyyah yake cewa, Allah mai rahama, an-nufus la tazku wa tuslihu hatta tumahhisa bil bala. Yace zukata fa, inji Ibn Taymiyyah yake cewa, Allah mai rahama, ba sa gettuwa tsarkaka har sai fa an musu garan bawul, an tattake su tukunna, an wanke su da bala'i, rashin lafiya. Yace ka yake cewa kaman mai ziga-zigi na zinare wanda zai sanya shi yana baki ya koma ya kalkalkal, sai an wanke shi sosai tukuna. To haka mutum fa bai samun matsayi mai girma a wurin Allah ta'ala sai an jarabta shi, ya yi haƙuri akan wannan jaraba, sai ya samu matsayi mai girma wanda aikin shi ba zai bashi ba. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya sanya mu gyara ayyukanmu. Ina ga saboda lokaci za mu tsaya nan, malam zai dan abin nan. To za mu tsaya nan saboda lokaci, muka zo sai mu tashi a mimma yu'inini ala sabri ala bala. To me zai taimaka mutum akan dagewa akan haƙuri in bala'i ya same shi? Akwai wasu abubuwa in musiba ta same ka, mutuwar matarka ce, a'a ɗanka ne ya rasu, a'a kasuwanka ne ya lalace, aiki kake aka kore ka. Muna fata Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To me zai taimaka mutum yayi haƙuri? Za mu ji su ma abubuwa ne masu yawa wanda sun kai wajen kusan 20 ma. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu dace. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abubuwan da muka faɗa mai kyau Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya. Wanda muke kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Abubuwan da yake damu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Wannan jarabawa da Allah ya mana, Allah sa mu ci wannan jarabawa. Wannan tsadar farashi da yake tashi ba ɗaya ba biyu, ga na abubuwa da dama na abinci da kuma shi kanshi abin da ake amfani da shi wurin kai komo. Muna fata Allah ta'ala ka sauƙaƙa mana. Allah sauƙin ka muke nema ba sauƙin kowa ba. Allah ta'ala ka yi mana rangwame. Wayannan shugabanni kuma Allah ta'ala ka cusa musu tausayi a cikin zukatansu. Allah ta'ala kuma ya ba mu iko musu biyayya akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan biyayya ga Allah da manzansa. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Wannan ƙasa Allah ka zama da mu lafiya. Abin da yake damu Allah ka mana magana. Akwai bayan Allah suka rasu, muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya gafarta musu. Wannan malama ita ma ta rasa mahaifinta, muna fata Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ta'ala ya sa ya huta. Sauran bayan Allah suka rasu, akwai ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Mustapha Abdulkadir Gire, shi ma yana asibiti, muna fata Allah ba shi lafiya. Shi ma Malam Isaac Yunus shi ma yana asibiti dai, an kai shi asibiti, muna fata Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Ga sunan da yawa malamanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Da sauran yan uwa da ba lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya kare su lafiya gaba ɗaya. Akwai Malam Buhari, ban san shi ma ko ya samu sauƙi, muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya da sauƙi ko to bai fara fitowa, muna fata Allah ƙara sauƙi ya sanya ya zama kafara gare shi. Allah ta'ala ƙara mana lafiya, kurakuran Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ya Allah mun yi kuskure, ya Allah ta'ala mun yi ba daidai ba, Allah ta'ala kada ka kawo mu laifukan mu da kuma laifukan da wawayen mu suke aikatawa. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Kowa da bukatarsa a wannan wuri Allah ka biya mana. Abin da ke damu mu da ba za mu iya ba Allah ta'ala ka iya mana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'ana wa la taruddana min al-kha'ibin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا، اللهم رحماك رحماك بنا، اللهم رحماك رحماك ببارك الفقراء، اللهم رحماك رحماك ببارك المساكين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم نستغيث. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.